Ranka ya daɗe, masu kallon za su so ka gabatar musu da sunanka da kuma matsayinka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Kabiru Ahmadu Palace, dan majalisa da jihar Zamfara mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa da ke Abuja. Ni ne sakatare na wannan kwamiti da aka turo daga Abuja domin gabatar da wannan zaɓe na Congress na mataki na mazaɓu ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Yemi, shi ma tsohon ɗan majalisa ne daga jihar Ekiti, wanda shi ya jagoranci wannan tafiya tamu. Akwai shi Honorable Gabriel daga jihar Kogi a matsayin memba, ga shi ma Honorable Kunam daga jihar Kaduna a matsayin memba. Then muna da waɗanda suke riƙa muna aiki daga PDP Secretariat guda biyu da suka rako mu gaba ɗaya. Akwai Shatima Rijiya yana nan waje, shi ma dukkan mu ne aka turo daga Abuja domin zuwa mu gabatar da wannan aiki.
Na'am, ranka ya daɗe, gashi kai ne sakataren wannan kwamiti da aka turo. Ya ka ga zaɓen ke gudana?
To alhamdulillahi, abu na farko ina so amfani da dama in jinjina ga shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Hakikanin gaskiya sun yi ƙoƙari. Na farko dai mu an muna taro mai kyau, kuma duk wani information da muke buƙata sun kawo mana shi tun jiya. Mun tsara, mun kuma duba, kuma mun gani. Kuma tsarin da aka yi shine da aka samar da maslaha tsakanin 'yan takarkaru ba tare da an samu hamayya ba. Wannan ya ba mu dama na ƙara haɗa kan jam'iyyar PDP a mataki na Sokoto da kuma mataki na ƙasa baki ɗaya. Kuma mu mun zagaya kusan duka, almost duk wuraren da ake ganin ma nan ne ake da jayayya, nan muka je kuma muka isko an samar da yarjejeniya ta waɗanda ke jayayya sun aje ma wasu, kuma an yadda an haɗu an zama abu ɗaya, kuma aka tabbatar da su. To gaskiya alhamdulillahi ina jinjina su mataki na jam'iyyar PDP na jihar Sokoto bisa wannan tsari da kuma ƙoƙarin da suka yi da kuma yadda suka tsara wannan abu, alhamdulillah.
Na'am, ranka ya daɗe, kasancewa akwai waɗanda suka nemi waɗannan kujera kuma suka samu. To me ne kiran su domin su ci gaba da
Abu na farko ina kira ga su sabbin shugabanni da aka zaɓa yau, su sani cewa haƙƙi ne su ja kowa ga jiki, ba wai don ka yi takara tare da wani ba ka ce a'a kuma ka mai da shi abokin adawa. A'a, ba abokin adawa ka ba ne, ya kamata ka rungumo shi ne, shi ma da rawar da zai iya takawa a jam'iyyance domin a samu a yi nasara. Don haka ina kira gare su dukkanin su, tun daga ciyamoma har zuwa sakataruwa har zuwa su ex officio har zuwa delegate, kowa a rungumi jam'iyya tsakani da Allah, a yi aiki tuƙuru domin a tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta dawo da rayuwarta a jihar Sokoto kuma an samar da nasara.
Cikin wannan tafiyar kana shugaba gare su, kafin ka kai wannan matsayin naka, wataƙila ka taka inda sun ka taka. Wace irin shawara za ka ba su akan wannan matakin da suke yanzu wadda su ba su sani ba?
Shawara ta farko a mataki na mazaɓa shine siyasa ta fi wahala. Dole sai exco sun yi haƙuri da al'umma, kuma su ake tunanin su je su jawo mutane su shigo cikin jam'iyyar PDP a mataki na mazaɓa. Don haka ina kira gare su da su ɗauki aikin da kyau, kuma su sani aiki ne jajirtacce. Na biyu shine suna buƙatar su zama masu haƙuri, saboda duk wanda ya ɗauko ƙorashi a jam'iyya, a matakin jam'iyya, to a wurin su zai je. Don haka ina kira gare su da su yi haƙuri, su zama suna da jajircewa, kuma su jawo mutane a cikin jam'iyya, su hitar da tsare-tsare da zai ba da jam'iyya dama a ce jam'iyya ta yi nasara. Su za su hitar da tsari na mataki na runwa, don haka daga su, daga runwa sai su, don haka su ne zuciyar zaɓe. Don haka dukka yaƙi na neman al'umma da tabbatar da zaɓe da cin zaɓe da tsare-tsare duk ya ta'allaka gare su. Don haka ina kira gare su su yi haƙuri kuma su zama jajirtattu a gudanar da wannan aiki.
Na'am, ranka ya daɗe, da ƙarshe mene ne kiranka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Sokoto da su ci gaba da ba ku gudunmuwa domin gudanar da aiki yadda ya kamata?
Kira na gare su shine na ɗai a haɗa kai gaba ɗaya. Duka kowa ya san irin inda muka hito. Mai girma tsohon gwamna kuma sanata, shi Excellency Aminu Waziri Tambuwal, ya yi gwamna shekara 8 kuma ya yayin shi. Allah ya zo ya jarabce mu da faɗuwa zaɓe kuma aka faɗi. So lokacin faɗuwa zaɓe ya wuce, ya kamata yanzu jam'iyya, tunda har Allah ya kai mu yau gashi mun gudanar da zaɓe, a dawo a haɗu gaba ɗaya, a zama tsintsiya maɗaurinki guda, a haɗa kai, a yi shiri na musamman don a tunkari abin da yake a gaba. Babu magana farraƙa ko rarrabuwar kawuna. Kamar yadda na ce da farko, tsarin da muka isko da kuma yadda muka je muka isko aka yi sulhu a wurare, mun ji daɗi don abin ya ba mu dama na ganin cewa jam'iyyar PDP lalle an shirya, babu rigima, ba wani faɗa, ba wani jaye-jaye. Tsarin ya yi gaskiya, kuma ina jinjina ta musamman tun daga shi mai girma Excellency Aminu Waziri Tambuwal da dukkanin jagororin jam'iyyar PDP na jihar Sokoto da dukkanin stakeholders. Hakikanin gaskiya sun yi ƙoƙari wajen samar da wannan haɗin kai, musamman a ce a cikin gari babban birni babu rigima kowace iri. Duk inda muka je lahiya lau, an tabbatar al'umma sun yarda, ba wani mutum guda wanda ya ce muna ba mu yarda da wani ba, kowa ya yarda, an yarda. So wannan abun a jinjina ne, kuma Ina roƙon su da a ci gaba da wannan ƙoƙari da haɗin kai har Allah ya tabbatar mana da nasara mai zuwa a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda.
My name is Honorable Yemi Arokodare. I'm from Ekiti State. I was a member of House of Rep 2003-2007. I'm here in Sokoto to monitor, coordinate, and make sure that the processes of the ward congresses goes as we plan. We are here to make sure that we go by the guidelines of the party. I'm here with four of my other colleagues, including two of our people that came from the party headquarters to support the process. My brother here, the secretary, I have Honorable Otitoju from Kogi State, Honorable Abdulrahman Kudan, yes, from Kaduna, and
Shettima from
and Shettima from Zamfara. Yes, we have two of our able lieutenants here from the party to make sure that things are done the way it's supposed to be done. As we are doing it here, some other people are doing it for us in our respective states. So we have to make sure that things are done properly, because where we are today is not where we should be. If we had done things the way it's supposed to be done, we will not be in an opposition government in Nigeria today. So we're trying to put our house in order to see that things are done properly. Particularly our women participation should be the way we want it to be. For every EXCO, we should have at least six women as membership of the EXCO. These are the things that we're here to do and to make sure that things are done properly.
So, sir, what do you see and witness about this election that is going to today?
Oh, the processes have been wonderful. Things have gone orderly. Everywhere has been peaceful. We've been able to move from one local government to the other, from ward to ward, to see what is going on. A lot of work has gone to make sure that most of the places are in affirmation, because we have a lot of wards that we didn't have to do proper thing because we have just one common list amongst the stakeholders. So it makes our jobs very easy. But the places where we're having election, we're moving from one place to the other to make sure that we witness, monitor, and see that things are done properly.
And then what is your last message, sir?
Pardon?
Your last message.
Message is that we should continue to do things the way it's supposed to do so that we can take government away from these impostors that are in government. We are not supposed to be an opposition party. We are not supposed to be an opposition government. We have whatever it takes to be the ruling government today. But you know, whatever we do in life, God has his place in it. Let's get ready for 2027 so that we can reclaim what we have lost.